Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'adu, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala alhayyu alqayyum ya mana baiwa da karanta Ƙur'ani daidai da fassara Ƙur'ani daidai da kuma aiki da abin da Ƙur'ani yake karantar da mu. Muna roƙon Allah ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah alhayyu alqayyum ya amsa mana addu'o'inmu masu albarka a cikin wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ji ɗan iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da zuriyarmu da mu kanmu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu albarka da aminci da zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya. Muna roƙon Allah ta'ala dukkan alkhairi da yake ba wata ƙasa Allah ya ba mu a Najeriya. Dukkan wani sharri ko bala'i da yake tunkuɗe wata al'umma Allah ta'ala ya tunkuɗe ta daga ƙasar mu Najeriya. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara wa shugabanninmu tsoronsa da kuma tausayinmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya wa talakawanmu halaye na ƙwarai na nagarta kamar yadda addini ya karantar. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan wata mai albarka dukkan ayyuka da muke yi kyawawa Allah ta'ala ya amsa mana. Abinda muka kuskure muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 13 a wata na Ramadana, hijira shekara ta 1422, 1442, kuma yau muna fatan ya zama shine za mu yi darasi na ƙarshe a Suratul Baqara insha Allah. Idan muka auna za mu ga mun fara tafsirin Baqara shekara nawa? Na'am? Wannan shine shekara na shida. So da haka da Fatiha da Bakara sun ɗauke mu tsawon shekara 6 ana tafsirin Ramadan. Muhimmin abu shine aiki da abin da muka karanta da. So mu roƙi Allah ta'ala dukkan abin da yake cikin Fatiha da Bakara nan da muka yi shekara 6 muna yi, Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da abin da ya umurce mu, ya ba mu ikon hannuwa da abin da ya hane mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana ikhlasi a cikin ayyukanmu gaba ɗaya. Allah ta'ala ya ƙara mana dacewa da koyi da sunnonin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ta'ala ya samu wange lafiya. In akwai tambayoyi ba laifi a fara da su ko guda ƙwaya biyu ko? To Allah ta'ala ya taimaka. Wannan ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, mutum ne an fara Ramadan da shi bai yi ko ɗaya ba sakamakon rashin lafiya To malam, har Allah ya yi masa rasuwa a yanzu, za a rama mishi ne ko a'a? To Allah ta'ala ya ji kansa ya yafe masa, kuma duk da ba a kira sunansa ba, muna ta'aziyya ga 'yan uwansa kamar yadda shari'a ta karantar da mu: inna lillahi ma a'ata wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayyitikum. Allah ta'ala ya gafarta masa, ya yafe masa. Allah ta'ala ya sa can yafi nan. Abun da ya shafi mara lafiya da ya rasu ana bin sa bashin azumi na Ramadan, babu kokonto, magana mafi inganci na malamai shine za a biya masa. Shin biyan nan azumi za a yi ko kuma ciyarwa? Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi fahimtarsa cewa ciyarwa za a yi, amma jumhur na malamai sun tafi akan azumin za a rama masa. Mu duba littafin Aunul Ma'bud a mujalladi na 7, namba na 26, ya kawo hadisi na Imamul Bukhari rahmatullahi alaihi, hadisi na 1752, wanda manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ke cewa: man mata wa alaihi siyam sama anhu waliyuhu. Dukkan wani wanda ya rasu ana bin sa bashin azumi, to waliyansa za su rama masa. Sama anhu waliyuhu, waliyinsa zai masa azumi. Ɗa yana iya biya masa bashi, babansa yana iya yi da makamantansu. Kula ga wannan, a magana mafi inganci ana iya yi masa azumi, saboda hadisin ya ce sama anhu waliyuhu. Tare da shi fahimtar Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai da ɗalibansa irin Salim bin Eid al-Hilali da Ali Hassan Ali Abdul Hamid, waɗannan guda biyu suna fahimtar ana masa azumi na annazir ne, na bakance. In na Ramadan ne sai a ciyar. Amma kula da wannan hadisi da kuma adadin malaman da suke da fahimtar cewa za a rama masa azumin ne, hujjar tana da ƙarfi. Wannan kuma baya kora cewa akwai dalilin ana iya ciyarwa ba za a iya azumin ba, saboda aljam'u aula min at-tarjih. In azumin ba zai yi ba, to ana iya ciyarwa. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce: assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya ƙara wa malam imani da mu baki ɗaya, amin. Allah kuma ya ji kan mahaifanmu gaba ɗaya, amin. Tambaya ta ita ce kamar haka: na saka hannu a matsayin ɗaya daga cikin shaidu ta ɓangaren wanda ya ci bashi, sai ya kasance lokacin biyan bashi ya yi, amma shi wanda ya ci bashin ya ƙi biya. Wanda ya bar bashin, wanda ya bayar da bashi kuma yana tuntuɓa na a kai saboda sa hannu da na yi. Don Allah malam, yaya zan yi? Kuma ina da wani laifi a nan ko babu? To, na farko, ba ka da laifi, matuƙar dukkaninsu biyu sun cancanci mu'amalar, wannan ya cancanci ya bayar, wannan ya cancanci ya karɓa, mutane ne masu kamala, babu wani ɗan tasha a ciki, ka sanya hannu ba ka yi laifi ba, balma abin da kai ibada ne. Saboda mun karanta ai a shekaran jiya ko da tafsirin aya ta 282 a cikin Suratul Baqara cewa ana sanya hannu akan bashi. To zaka kai abin da kai kayi biyayya ne zuwa ga Qur'ani. Don Allah ya ce: wala ya'ba shuhada idza ma du'u. Shaidu in an kiraye su kar su kuskura su ki. To kaga Allah ya hana ka ki, kai kuma sai kai. Mu abinda muke kyauta da su, insha Allah lada zaka samu a wurin Allah. Wanda kuma ya ki biyan bashi din, anan ba daidai bane shi shai mai bashin ya tambaye ka. In tambayar ka idan ka sa baki, yana ga in ka sa baki wanda ya ci bashin zai biya, a nan bai yi laifi ba. Amma ya zo ya ce ina bashi na, bayan kai shaida ne, to a nan gaskiyar magana an nemi abu a wurin da ba nasa ba. Abin da ya dace ya yi shine in yana ga zai saurare ka, sai ce wane ka sa baki, wane ya ki biya na bashi. To a nan in ka sa baki ana fatan a biya shi. In abu ya ki, idan ka duba cikin littafin Majmu'ul Fatawa na Sheikhul Islam rahmatullahi alai, a mujalladi na 30, namba na 24, ya kawo cewa idan mutum ya ci bashi ya ƙi biya kuma akwai shaidu, to abin da ya dace a yi matakin ƙarshe shine a kai shi kotu. Sai a kai wajen alkali: na ba wa na bashin kuɗi ₦500,000, kuma wannan kuɗin kawai al'imani ne na bashi, don shi ne riba ta ma ta noma na shekara guda, ya ƙi kuma biya na. Ban ce alkafura ba ko? Saboda al'imani ne wannan.
Ya ƙi biya na shekara guda, kuma lokacin ajali ya wuce, ga kuma shaidu na cewa ya karɓi bashin, sai mutum ya kai ƙara. In ya kai ƙara, mai yiwuwa kuma ka ce ai zai kashe kuɗi a ƙarar. To a cikin Majmu'ul Fatawa, juzu 30, shafi na 24, ya ce in aka je wajen alƙalin, a ƙa'ida in an kashe kuɗi da hankali zai kama a wannan kesin an kashe kwatankwacin haka, to bayan ya biya bashi kuma alƙali zai wajabta sai ya biya kuɗin da ka kashe a kotu. Misali, ka kai shi ƙara, ka kashe naira 60,000, kana bin sa 500,000, yanzu abin da zai biya ka 560,000 ne, don ba dalilin da za ka yi asara. Shi ya jawo kuma ka kai shi, za ka shi zai biya kuɗin kotu da alƙalanci. A ita shari'a haka take, tana ƙoƙarin ta ga an kare kowa da kowa. So kula ga wannan, wanda ya sa hannu bai laifi ba, wanda kuma aka ci bashinsa, in ya ga ba zai iya haƙuri ba, idan ya kai kotu, insha Allah ta'ala wajibi ne alkali ya bi kadunsa ya biya shi kuɗin, ya sa a biya kuɗin bashinsa da kuɗin da ya kashe na zuwa kotu. Wallahu ta'ala a'lam. Allah shi ya barwa kansa sani. Yau da ikon Allah za mu tashi a cikin Suratul Baqara, kuma kamar yadda na faɗa, in Allah ya taimaka, ina fatan ya zama yau za mu kammala Baqara. A shekara 6 da muka yi muna yin ta, Allah ta'ala ya sa ta zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da Bakara take karantar da mu daga farko har zuwa ƙarshe. Akalla kenan a cikin Bakara mun yi darasi ya kai nawa? Mun yi darasi ya kai kaman ɗari da kaman ɗari ƙara mai ce 170 da ina gaba zai ƙarasa haka ba. Eh? Zai kama kaman na zuwa wani ɗari da nawa? 162 ko da uku? To Allah ta'ala ya taimake mu. Na je lissafi na ne, ba sai na gaya muku ba, na lissafa. To bismillah, yau da ikon Allah saura ayoyi ƙwaya biyu a Bakara, insha Allah ta'ala. Ko akwai sahabin da ya sauke Bakara aka ce yayi walima. So yanzu za a shirya mun walima ko ba za a shirya ba? Don ba wanda ya taɓa bin walima a duk cikin ku a kwanakin nan, amma ba zan ce duka ba, Annur sun taɓa shirya bin walima masallacin Allah, amma ku da kuke zuwa ba wanda ya mini walima. Eh? Za a shirya bin walima ta ne? Walimar ne? Walimar addu'a don me? Ta me? Ka san kaji wani ya zille, wani ya ce wani ta aure, wani ya ce Allah ya kan mahaifa. Don in aka ji ka a wani wuri kuma aka ba ni dai ba ruwa na a ran ba. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Amanar rasulu, manzon yayi imani, bima unzila ilaihi, da abun da aka saukar zuwa gare shi, min rabbihi, daga wajen mahaliccinsa, wal mu'minuna, mu'minai ma sun yi imani da abun da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullum, kowanne a cikin su, amana billahi, yayi imani da Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, wa kutubihi, da littattafansa, wa rusulihi, da manzanninsa. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba ma raba tsakanin ɗaya daga cikin manzanninsa. Wa qalu, suka ce, sami'ina, mun ji, wa ata'ana, mun bi, gufranaka, ka gafarta mana, rabbana, ya mahalicinmu, wa ilaika, zuwa gare ka, almasir, makomar mu take gaba ɗaya. Wannan aya ta Bakara ta 285 da kuma ta 286 su ne na ƙarshe a cikin Suratul Bakara, kuma na daga cikin ayoyin da suke da falala a Ƙur'ani, kuma suna daga cikin ayoyin da suka fi wasu daga cikin ayoyin Ƙur'ani daraja. Kamar yadda muka sani, dukkan abin da Allah ta'ala yake halitta yakan fifita wani ne akan wani. A mutane ba ɗaya muke ba, wasu mu sun fi wasu falala. A cikin manzanni ba ɗaya ba ne, wasu sun fi wasu falala. A cikin mala'iku ba ɗaya ba ne, wasu sun fi wasu falala. Kuma haka Allah yake halitta, bai taɓa yin mutane su zama daidai ba. Shi yasa ya zama hatta yatsun mu ai tsawon su ba ɗaya ba ne, wata yatsa ta fi wata, wata a sama take, wata a ƙasa take, wata doguwa ce, wata gajeruwa ce, wata ta koshi, wata siririya ce. To haka Allah subhanahu wata'ala ya halicci komai da komai. Bai taɓa yin mutane su zama daidai ko halittu daidai, wani ya fi wani. Har a Ƙur'ani akwai surorin da sun fi wasu falala, akwai ayoyin da sun fi wasu falala. Wannan aya daga cikin sababin nuzul ɗin tana da alaƙa da ayoyi na baya da aka saukar, musamman na 284 da Allah ta'ala ya ba mu labari na cewa lillahi ma fi samawati wa ma fi ardi wa in tubudu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Ayoyin suka yi nauyi ga sahabbai, suka fara tunanin abin da muka yi a zuciya Allah zai tambaye mu. Sai aka saukar da amanar rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Akwai hadisi a Sahih Muslim, hadisi na 806, cewa Annabi sallallahu alaihi yana zaune, mala'ika Jibril ya zo gare shi, sai ga Annabi da mala'ika Jibril a zaune waje ɗaya. Mafhum? Tayyib. A daidai lokacin da suke zaune a wuri ɗaya, sai mala'ika Jibril, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji ƙara daga sama, wani ƙara dawo. Sai ya tambayi mala'ika Jibril, me ya faru haka da ji ƙara? Sai ya ce wata ƙofa ce aka buɗe a sama, tun da Allah ya halicce ta ba a taɓa buɗe ta ba sai a yau. An kuma buɗe ta ne dalilin za a kawo maka wasu manyan ababe guda biyu, Suratul Fatiha da kuma ayoyi biyu na ƙarshen Suratul Baqara, amanar rasulu. Dalilin za a kawo maka waɗannan manyan kyautoci, kaga Fatiha ita ce Ummul kitab, da kuma waɗannan ayoyi, sai aka buɗe ƙofar da ba a taɓa buɗewa ba. Shi za ka ga duk inda aka yi wani gini na mulki ana buɗe wasu, ana yin wasu ƙofofi na musamman, sai a ce VIP. To ita wannan ƙofar VIP ƙofa ce a sama. To sai aka buɗe dalilin za a zo da Fatiha da amanar rasulu, ba a taɓa buɗe ta ba tun da take sai ranar. Kuma dalilin buɗewa shine ga Suratul Fatiha ga kuma ayoyi biyu na amanar rasulu za su zo su zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma zuwa gare mu gaba ɗaya. Kuma mala'ika ya ce masa wani kanzun ne ta hakan arshi. Wannan nan ayoyi biyu wani irin kanzun ne. Menene kanzun? Wata taska ce ƙarƙashin al'arshi, wato wani special taska ne, wajen zamanta ma ƙarƙashin al'arshi ne. Za a kawo maka ita. Kuma mala'ika ya ƙara ce masa tun da Allah ta'ala yake turo annaba bai taɓa ba wani annabi wata aya da ta kai waɗannan ayoyin ba.
Duk annabawan da Allah ya turo, babu wanda aka bashi wata kyauta ta aya da ta kai amanar rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna. Ba a taɓa ba wani annabi ba. Annabi Muhammad kai za a fara ba wannan kyautar. Babu wani annabin da ya samu wata aya da ta kai wannan daraja. Kaga ai karatun babba ne. Na daga cikin falalanta akwai hadisi a cikin Bukhari, wanda Imam Bukhari rahmatullahi alaihi a hadisi na 5008 da yake cewa man qara ayatayn min akhir suratul Baqara kafatahu. Duk wanda ya karanta ayoyi ƙwaya biyun nan tollin toll da ke ƙarshen suratul Baqara, to a ce masa sun wadatar masa. Na'am, sun wadatar masa. In ya karanta su sun wadatar masa, baya buƙatar wani abu. A duk daren da ka kwanta ka karanta amanar rasulu zuwa har ƙarshe, fansurna alal qaumil kafirin, idan kai bacci a daren baka da bukatan wani abu. A ɓangaren tsaro Allah ta'ala zai tsare ka. A ɓangaren ibada ka yi ibada wacce take mai girma. A ɓangaren tabbat jaddada tauhidinka, ka jaddada tauhidi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wani ɓangare da kake so aka ce a ce ma kafata mu ta wadatar da mutum. Shi yasa sunna ce muhimmiya, in ka kwanta kar ka kuskura bacci ya ɗauke ka ba karanta amanar rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna ba. Tana da matuƙar muhimmanci. Ina tuna na taɓa rubuta ta a lokacin da za a mun sauka na ƙur'ani. A tsangaya ana yin sauka, idan ka sauƙi za a sa ka yi rubutu na musamman a jikin allonka da za a zo a maka sauka. To ina tuna na rubuta amanar rasulu bima unzila ilayhi a jikin sabon allo lafiyayye wanda baba ta Allah ya jikanta ta saya mini. Na yi rubutu na musamman a kai, kuma Allah ya jikan mahaifa. Mahaifi ya yanka rago da saniya, aka dafa abinci da kaji da komai, aka kusan kowa a unguwa ya ce koshi, har tsangaya kowa ya ce koshi, haka aka yi. Allah ta'ala ya gafarta musu, Allah ta'ala ya ji kansu, Allah ya yafe musu, Allah ya kyautata namu bayan nasu. Amanar rasulu, kalmar amana shine al-iqrar, istiqraran li shay, tabbatar da wani abu. To shine ma'anan imani, at-tasdiq bil qalb, gaskatawar zuciya. Ar-rasulu, wane ne ar-rasulu a nan? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan al din wace al ne? Al-ahadiyya ne, al ne lil ahad. So da ka amanar rasulu, shi manzon yayi imani, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yayi imani bima unzila ilaihi, da abin da aka saukar zuwa gare shi. Me da me aka saukar zuwa gare shi? Da Qur'ani da sunna. Dukkaninsu a ka'idar musulunci, Qur'ani da sunna duka wahayi ne aka saukar, kuma ilimi ne daga wurin Allah subhanahu wataala da aka bashi aka bamu.
ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما.
Wannan cikin Suratul Nisa aya ta 113, rabin aya muhallu shahid: wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata. Allah ya saukar maka da alkitabu Qur'ani, wal hikma sunna. Sai ce ya saukar maka. Naka Qur'ani da sunna a magana mafi inganci sauƙaƙƙu ne. Kuma wa allamaka ma lam takun ta'lam, Allah ya koya maka abin da da baka sani ba. Wa kana fadlullahi alayka azima, kuma falalan Allah gare ka mai girma ne. La khaira fi kathirin min najwahum ko?
114. So a muhallin shahid a nan wurin shine kaga da ya ce bima unzila ilayhi min rabbihi, shine sai mu ce alquran was sunna ko alkitabu wal hikma. Mafhum? Tayyib. Min rabbihi, daga wurin mahaliccinsa. Kalmar cewa wurin mahaliccinsa wa kenan? Shine Allah subhanahu wa ta'ala. Amma kuma an ce mahaliccinsa a nan don a nuna darajar annabin ne, kuma a nuna Allah iya tare da shi, saboda rububiyya ta Allah ya ce rabbihi tana da mataki uku. Akwai rububiyya amma, shine shi rabbun kowa da kowa ne, da wanda yadda da Allah da wanda bai da shi ba, kowa ma a duniya Allah rabbunsa ne. Shine kamar ayar farko a Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin. Kaga alamin nan kowa da kowa ne. So ne kake cewa rububiyya amma, gama garin rububiyya, rububiyya ta kowa da kowa. Akwai rububiyya khassa, ita ce wacce take faruwa ga muminai kadai, wanda Allah ta'ala zai ce zai taimaki muminai, zai musu kaza a matsayin mai shi rabbunsu ne. To wannan sai a ce rububiyya ce khassa. Akwai rububiyya khassatul khassa, to wannan ita ce wato rububiyya keɓantacciyar keɓantacciya, wato a cikin keɓantattun rububiyya to akwai keɓantacciya, to ita ce wannan, shine bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna, yayi imani da abin da aka saukar daga wurin mahaliccinsa Allah. Wal mu'minuna, mu'minai ma sun yi imani, don a nan a matsayin imani ne, shine amanar rasulu wal mu'minuna bima unzila ilaihim min rabbihim. Don haka wal mu'minuna su din ma ai amanal mu'minuna ne, mu'minai ma sun yi imani da manzon Allah, kuma sun yi imani da abin da aka saukar wa manzon Allah na Qur'ani da sunna, alkitab wal hikma. Mafhum? Tayyib. So daka idan har kai imani da Annabi Muhammad da abin da aka saukar masa, shikenan ka shiga cikin wannan. Allah ta'ala ya samu a cikin su. Kullun, kowanne a cikin su, amana, yayi imani, billahi, da Allah. Shine annabi yayi imani da Allah, mu'minai sun yi imani da Allah. Imani da Allah iya da matakai kamar guda huɗu wanda na sha magana a ba. Akwai imani bi wujudihi, dole ka amince Allah samamme ne, ba wani abu ne da bai samu ba, Allah samamme ne, yana nan, kar ka kore shi a waye gari babu komai. Amma kuma Allah ta'ala baya kama da mutum, shi mahalicin mutum ne, shine bi wujudihi. Na biyu, bi rububiyyatihi, dole ka amince komai Allah ne ya yi shi, Allah ne ya halicce ka, ya halicce ni, Allah ne ya yi rana, ya yi wata, ya yi sama, ya yi kasa, ya yi kaza da kaza. Kuma ko da ɗan adam ya kera mota, abin da aka faɗa shine shi ɗan adam ai ba shi ya kirkira ba, ya yi motar daga wani abin da Allah ya halitta ne. Aikin ɗan adam shine ya ɗauki abubuwan da Allah ya halitta ya caccanja su daga wata siffa zuwa wata siffa. Amma ɗan adam ya isa ya kera mota ko jirgi daga babu? Ba zai yi ba, ba a taɓa yi daga babu ba. Dole sai dai a yi da abin da yake samanne, wanda Allah ta'ala shi ya yi shi. Shi yasa Qur'ani ya zo bai gaya maka kawai Allah ta'ala mahalicci ne, sai dai ce maka ko albari ne ko alfatir, wato shi Allah originator ne na creation, ba wai kwaikwaya yayi ba, halittar daman shi ya farfare ta. So da duk abin da za a yi sai dai a kwaikwaye shi, kuma a ɗauki abubuwan da ya halitta a sarrafa su a yi wani abu, amma ba a yi daga babu. Dole sai an ɗauki abin da ya tukunna ake sarrafawa a yi wani abu. Mafhum? Tayyib. Wannan kuma shine rububiyya ta. Sai na uku, uluhiyya, shi ya dace a bauta masa, al-iman bi uluhiyyati, shi kadai ya dace a bauta ba, ba wanda ya cancanci bauta sai Allah subhanahu wataala. Na huɗu, asma'uhu wa sifatuhu, shine al-iman bi asma'ihi wa sifatihi, dole a imani da sunayen da ya rada wa kansa da kuma siffofinsa da ya ba wa kansa subhanahu wataala, shine kullun amana billahi. Sai na biyu, wa mala'ikatihi, mala'ika shine malak, malak, mala'ika, malakun. Shi kuma Allah a ce me? Shi malik ne ko maliki. Shi kuma sarki a ce me? Me yake gaya sarki? Malik. Kai wani bawan Allah mai wa'azi ya rasu, yana cewa wai arsalal maliku malakan liyaqbida ruhal malik, faman huwa al malik minhum? Shine al maliku Allah, arsalal malak, Malakan, ya aiki mala'ika, li yaqbida ruhal malik, dan ya karɓi ran sarki. Duka kalmar daga malaka, malaka, malaka ne. Yanzu to waye sarkin a cikin? Shin mala'ikan da aka aika ko sarkin da ajalin sai aka ɗauko ransa ko wanda ya aikan ne asalin sarki? Ya ce wanda ya aikan shi ne sarkin. Kusan kalma ɗaya ce aka sassarrafa ta, to amma daga ciki za ka gane asalin sarautar ta Allah ce. Duk wata sarauta da ba ta Allah ba temporary ce, ɗan kaɗan ake ba wa mutum ita a gwada, amma ta Allah ita ce dindindin da ba ta da ƙarshe. So da haka mala'ika jam'i ne na me? Na malak. Malakun sai a ce guda ɗaya, mala'ika ya zama jam'insa. Ya shiga wani babi na jam'i wannan? Ya shiga jam'u taksir ne, sai a ce mala'ika. Wajibi ne mu yi imani da mala'iku. Babban abin da za mu yi imani na mala'iku shine yadda Allah ta'ala ya siffata su da tsananin biyayya zuwa gare shi. Shine abu na farko na imani da mala'iku. Za kana da misalai a ramma?
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Arama ya kawo mana ayoyi uku a cikin surori guda biyu. Na farko cikin Suratul Anbiya aya ta 26 da ta 27, na biyu cikin Suratul Tahrim aya ta 6. Muhallin shahid zan ɗauko kawai ƙarshen aya ta 26 a cikin Suratul Anbiya. Allah ta'ala ce bal ibadun mukramuna. Su mala'ikun nan ba abun bauta ba ne, bayi ne masu daraja a wurin Allah. Su ma bayin Allah ne. Sai ce la yasbiqunahu bil qawli, ba sa taba wuce Allah da magana. Wa hum bi amrihi ya amaluna, kullun da umarnin Allah suke aiki. Duk abin da Allah ya ce a yi sai su yi, abin da ya ce a bari sai su yi mai sai su bari. Bal ibadun mukramun la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun. Duk abin da Allah ya ce a yi kawai shi suke yi. So da a ɓangaren biyayya, halitta da aka yi mala'iku ta fi halitta da ta fi halitta na. Don mu ba makawa sai mun yi sabon Allah ko da ba ma so, ba makawa sai mun yi kuskure ko da ba ma so, amma su ibadun mukramuna ne, la yasbiqunahu bil qawli. Ta biyu mu duba muhallu shahid, sai ke cewa me? Alaiha mala'ikatun khiladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna, cikin Suratul Tahrim aya ta 6. Sai ke cewa su akan wuta akwai mala'iku masu tsanani da kausasawa, la ya'suna Allah ma amarahum, ba sa taba saba wa Allah cikin abin da ya umurce su, wa yaf'aluna, suna aikata abin da aka umurce su da yi ne. Duk abin da Allah ta'ala ya ce su shi suke yi, amma ba sa taɓa wani abin da Allah ta'ala bai ce a yi shi ba. Shine la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna, kawai suna aikata abin da Allah ya ce a yi. So da dole mu yi imani da wannan siffa ta mala'iku. A cikin su akwai wanda ba mu san adadin su ba, akwai waɗanda ba mu san ayyukan su ba, akwai wanda Allah ta'ala ya kira sunayen su ya raba musu aiki a Qur'ani sai mu sani, kamar Jibril da Mika'il. Min babil misal, arma za ka ba mu ko misali?
من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين.
Wannan cikin Suratul Baqara aya ta 98 ya ce man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi sannan wa Jibrila wa Mika'ila fa inna Allaha aduwwul lil kafirin. Kaga mun samu Jibril da Mika'il.
Jibril mun san ayyukansa. Menene aikin Mika'il? Na Jibril fa, Jibril ai shine mai wahayi. Menene aikin Mika'il? Saukar da ruwa da kuma canjin yanayi. Sannan akwai wanda muke cewa Azra'ilu, amma asalin sunansa malakul maut ne.
قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
Wannan cikin Suratu Sajada, aya ta 11, sai ce: "Kul yatawaffakum malakul maut." Malakul maut ne ke ɗaukar rayukanku. So da haka mala'ikan da ke ɗaukar rai ne malakul maut. Azra'ilu da ake faɗa ya bai da asali a Qur'ani ko sunna, ana zaton cikin Isra'iliyat ne aka samo shi, amma sunansa a Qur'anance shine malakul maut, a sunnance shine malakul maut. Wannan ya tabbata a cikin Qur'ani da sunna. Wani zai ce, ya za a ce mudafun wa mudafun ilayhi kuma ya zama suna? To ya kai Abdullahi ya zama suna? Ya kai Abdurrahman ya zama suna? Ai duka mudafun wa mudafun ilayhi ne. So shi an jingina sunansa da aikinsa saboda aikinsa na musamman ne, aka ce malakul mauti, mala'ikan mutuwa. So duk inda ka ji sunansa yana tafiya da sana'arsa. Duk inda ka ga wani mutum ya rasu, to ba kokonto malakul mauti ya zo shi. Duk inda ka ga an yi rasuwa, to malakul mauti ya je wajen. Sannan a Ƙur'ani an ba mu akwai Maliku ko?
ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون.
Wannan cikin Zukhruf kenan ba, aya ta 77. Kaga mun samu Maliku a nan. Suna kiran Maliku ya roƙa musu ne, ya roƙa musu Allah a sauwaƙa musu azaba, sai a ce a za ku tabbata a cikin azaba, ba za ku fita ba. Sunansa Maliku, shine wanda yake ne, shi yake kula da wuta. List sunayen 'yan wuta na hannunsa. Shi ake sake yana da list. Duk wanda ya rasu a ce to ya rasu, to bari mu duba list, yana ciki ko baya na? Okay, ko ba sunansa, to tunda baya nan, to yana can aljanna kenan, ya huta. In ku ya duba list sai a ga sunansa nan a nan wurin, to al'amari ya lalace. Allah ta'ala ya kare mu. To shi aikin sa ya riƙe list ɗin 'yan wuta, ya kuma shigar da wutan, ya kula da 'yan wutan gaba ɗaya. Duk sauran mala'ikun da ke wuta suke wa 'yan wuta azaba, a ƙarƙashin sa suke. Za a ce masa wutan nan kala kala ne, akwai jahannama, akwai sa'ir, akwai laza. Ita jahannama ta san girman ta? Menene ratar da ke tsakanin girman? Hadisi ya tabbatar da tsakanin kuma nan ƙarshen hancin abin nan kunnen mala'ika daga nan zuwa nan ɗinsa. Mala'ikun Allah, akwai wanda Allah ya turo shi duniyar nan zai ɗauki wannan ƙasar da muke kai dukkanin ta, duk duniya wannan, akan hannu ɗaya sai ya juya ta haka, kuma ba zai ji komai ba. Bai kai ka ɗaga wayan nan ka kifa ta ba, haka yake yi. Mala'ika ɗaya zai ɗauki duniya dukkaninta akan tafin hannu ya juya ta. Amma ita wuta gobe kiyama idan za a zo da ita kamar jahannama, manzo Allah sai ke cewa laha 70,000 zimam, tana da linzami ɗaya, kebul ɗaya da aka ɗaura wuta guda 70,000. Kowane 70,000, kowane guda ɗaya cikin linzami 70,000 ko kebul ɗinta 70,000, mala'ika 70,000 ke riƙe da ita, kuma tana fisgansu suna fisganta. In kai 70,000 sau 70,000 zai baka biliyan 4 da miliyan 900. Shi ne adadin mala'ikun da ke kamo wutar jahannama ita kaɗai. Mala'ika biliyan 4 da miliyan 900 adadinsu na masu kawo wuta kaɗai ya fi fiye da 50% na population ɗin duniya a yanzu. Wannan kawai masu kawo wutar jahannama ne, aikin su kenan, kuma duka suna ƙarƙashin shi Maliku ne. Sannan a cikin su ɗaya idan ya zo duniyan nan zai ɗauke ta akan tafin hannu ne haka ya juya ta. Amma ita jahannama kuma mala'ika biliyan 4 da miliyan 900. Tun aka zo nan aka shantake aka je aka shiga can, ba an yi asara ba? Ai an yi asara. Don haka kullun amana billahi Wa mala'ikatihi, da mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga waɗannan sun zo a sunna, akwai da suka zo a sunna irin su Munkar da Nakir da Ridwan da makamantansu. Abinda ake nufi, wanda Allah ta'ala ya kira sunayensu ya ba su aiki, wannan duk mun kira lokacin da muka yi tafsirin aya ta 98 a Bakara, ba sai na maimaita ba, duka na yi bayani. Wanda aka ba shi aiki mu yadda da shi, wanda ba ba shi aiki ba, Allah ya ce na da mala'iku masu yin kaza, akwai irin hamalatul arshi wanda suke ɗauke da al'arshi, duk sai mun yi imani da su. Kuma Allah ta'ala ya halicce su daga menene? Daga haske. Za ka sai mu yi imani da mala'iku. Su alamun ne gaibi, wasu halittu ne da ba a ganin su. So da ban iya cikin abin da aka fi gane imani mai imani, ka yi imani da abin da idonka bai gani ba, shine hakikanin imani, ya kai kololuwa kenan. To dole baka taba ganin su ba, kuma dole ka yadda akwai, dan wanda ya gaya maka kasan baya faɗan abin da ba haka ba. Mafhum? Tayyib. Wa kutubihi, da littattafansa. Littattafai Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin waɗanda ya saukar. Ya saukar da Attaura, ya saukar da Linjila, ya saukar da Qur'ani, ya saukar da Zabura, ya saukar da Suhufi Ibrahim, ya saukar da Suhufi Musa. A ran ma ba laifi ka taimake mu da ayoyi akan waɗannan ko?
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان.
Sai Zabura ko?
إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى إبراهيم والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا.
Akwai Suhufi Musa da Suhufi Ibrahim.
صحف إبراهيم وموسى.
Jazakumullahu khaira. Muhallu shahid na farko, mun samu At-Taura, Linjila, Qur'ani. Aran ma ɗauko mana aya ta ɗaya da ta biyu da ta uku da ɓangaren ta huɗu a cikin Suratu Ali Imrana. Muna da buƙatar na uku da na huɗu, shine za mu samu waɗannan guda biyu. Nazzala alayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil min qablu hudan lin-nasi wa anzala al-furqan. Kaga an samu At-Taura, Linjila da Al-Qur'ani. Waɗannan duka sauƙaƙƙu ne daga wurin Allah. Al-Furqan sunan Qur'ani ne. Mun samu uku. Na huɗu ya kawo mana Zabura cikin Suratul Nisa'i aya ta 163. Muhallu shahid: wa ataina Dawuda zabura. Mun ba wa Annabi Dawuda Zabura. Sai na biyar da na shida, idan na shidan ba shine At-Taura ba, shine cikin Suratul A'la aya ta 19, suhufi Ibrahima wa Musa. Kaga akwai suhufi Ibrahim, littafi ne na Allah. Suhufi Musa wasu suka ce shine At-Taura da aka bashi, wasu suka ce a'a, littafi ne daban, don Allah yana yi ba wasu annaba littattafai guda biyu. So in shi dai ne At-Taura, mun imani da shi. In suhufi Musa wani takarda ce daban, shi ma mun yi imani da shi. Ba ma taɓa ƙalubalantar Allah kan abin da ya yi. Duk abin da ya ce ya saukar, duk mun yarda. Mafhum? Tayyib. Don haka wa kutubihi, wannan su ne takaddunsa waɗanda Allah subhanahu wata'ala bai kira ba, kuma shi kenan mun huta. Waɗanda ya kira mun yi imani da su. Wa rusulihi, da manzanninsa. Tafsiri da muka yi a baya mun kira manzanni. Aran ma kawo mana waɗanda suke wuri ɗaya da yawa.
وتلك حجتنا آتيناها كذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين.
Wannan cikin wace sura kenan? Suratul An'am, aya ta nawa? 83 da 4 da 5 da 6. A nan wurin mun samu guda 18 manzanni da Allah ya kira sunayensu a Ƙur'ani, annaba da manzanni akalla akwai guda 25. A nan an samu 18. Wa tilka hujjatuna atainaha, sai ku irga ta da ni, Ibrahim ala qaumi ko narfa'u darajatin man nasha, inna rabbaka hakimun alim. Wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi Dauda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muslimin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunusa wa Luta. An samu 18 ko? To a nan an samu 18, saura bakwai. Akwai Idrisu, Hudu, Shu'aibu, Salih, Zulkifl, Adamu, Annabi Muhammad. So kaga 18 ga bakwai ya baka nawa? 25. Su ne da suka zo a cikin Qur'ani. Amma bayan su akwai wanda Allah ta'ala bai ba mu labarin su ba. A rama inda ka tsaya, wa ataina Dawuda zabura, ɗauko gaban ta 100 da
ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما.
Ɗazu ya ba mu wa ataina Dawuda zabura 163, 164 a Nisa'i sai ce wa rusulan qad qasasnahum alayka min qabl wa rusulan lam naqsusum alayka. Daga cikin manzanni akwai wanda mun baka labarin su, mun baka kissosin su. Allah ya ce annabi akwai wanda mun baka labarin su ba. To tunda akwai wanda Allah bai ba da labarin su ba, zai mu san su? Ba zai yi ba. So da haka sai mu yi imani da su jumlatan, a dunkule Allah ya aiko su. Babu lokaci, ina so kuma mu gama surar a yau. So na tsaya dogon bayani na sa'a ran ma nemo sauran ayoyin za mu shiga aiki. Da haka na dai baku guda bakwai ɗin ko? La nufarriqu baina ahadin min rusuli, sai mu ce ba ma rabawa tsakanin ɗaya daga cikin manzanni. Duka manzannin Allah mun yi imani da su. Ba ma zuwa mu ce mu mun yarda da wannan annabi, ba mu yarda da wannan ba. Duk manzannin da Allah ya turo din da mu mun yarda da kowa. Shine daɗin addinin musulunci. Ba ma duk annabin da Allah ya turo kowanne mun yarda da shi. Babu ɗaya da za mu ce ba mu yarda da shi ba. Yanzu a cikin manzannin Allah, idan wani ya ce na yarda da Annabi Muhammad amma ban yarda da Annabi Musa ba da aka ba wa at-Taura, Old Testament, zai zama musulmi? Ba zai zama ba. Musulmi ya ce na yarda da Qur'ani da Annabi Muhammadu amma ban annabi yarda da Annabi Isa da Linjila ba, zai zama musulmi? Bai zama musulmi ba. Har at-Taura da Linjila da Annabi Isa da Annabi Musa da suka yarda da su. Shine la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Mu ba ma shiga tsakanin manzanni muna cewa wani namu ne, wani ba namu ba ne. Mu duka namu ne tunda daga wurin Allah suke. Wa qalu, annabin da kuma sauran masu imani mu'mini suka ce sami'ina, mun ji, wa ata'ana, mun yi biyayya. Wasu suka ce sami'ina wa asaina, mu kuma muka ce sami'ina wa ata'ana, mun ji mun bi. Ghufranaka, ka yafe mana Allah. Hatta annabi yana neman yafiyar Allah, ka yafe mana. Shi yasa hadisi a Muslim yana cewa la yadkhulu ahadun aljanna bi amalihi. Qila walau anta ya rasulullah, qala walau ana illa an yataghammadani Allah bi rahmatin minhu wa fadlin. Hadithin yana Muslim, hadisi na 7122. Yana cewa babu wanda zai shiga aljanna don aikinsa. Sahabbai suka ce har kan ya ce har ni aiki na ba zai kai ni aljanna ba, sai dai rahamar Allah ta kai ni, amma aiki na ba zai kai ni aljanna ba. Mafhum? Tayyib. Su to haka shi aka ce gufranaka, ta annabi yana neman gafara Allah. Rabbana, ya mahalicin mu, wa ilaikal masir. Asali al-masiru ilaika ne, amma saboda fasahar Qur'ani sai aka ce wa ilaikal masir.
Zuwa gare ka makoma take. A duniya ƙarshen rayuwa kai ne, a lahira ma gare ka ne. Allah, mun amince da wannan. Na'am.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Allahu akbar. La yukallifu Allahu nafsan, Allah bai dora wa wata rai illa wus'aha, sai abin da za ta iya. Laha, nata ne, ma kasabat, abin da ta aikata na alheri, wa alaiha, akan ta zunubin yake, maktasabat, na abin da ta yi na sharri. Rabbana, ya mahalicinmu, la tu'akhidna, kada ka kama mu, in nasina, in mun manta, au akhtana, mun kuskure. Rabbana, ya mahalicinmu, wala tahmil alaina, kar ka dora mana, isran, wani nauyi, kama hamaltahu ala alladhina min qablina, kamar da ka dora waɗanda suka rigaye mu. Rabbana, ya mahalicinmu, wala tuhammilna ma la taqata lana bi, kar ka dora mana abin da ba mu da iko a kansa. Wa'fu anna, ka yafe mana, wa ghfir lana, ka gafarta mana, warhamna, ka ji tausayin mu, anta maulana, kai ne majibincin mu, fansurna, ka taimake mu, alal qaumil kafirin, akan mutane kafirai. La yukallifu Allahu nafsan, Allah ta'ala bai dora wata rai illa wus'aha, sai iya abin da ran za ta iya. Iya abin da rai za ta iya shi kadai ne abin da Allah yake dorawa. Abin da za ta iya kuma shine iya abin da Allah ta'ala ya bata.
لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها، سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Wannan ya zama cikin Suratul Talaq aya ta 7. La yukallifu Allahu nafsan, Allah bai dora wata rai illa ma ataha, sai abin da ya bata. Shi yasa duba misali, wanda ba zai sallah a tsaye ba sai ya zauna, in ba zai zama bai a kwance, in ma ba zai a kwance bai san inda yake ba, shikenan sallah ba ta zama wajibi a kansa a wannan halin. Azumi idan ba za ka iya ba sai ka ajiye, ka samu sauƙi ka rama, in ba za ka iya rama ba ka yi mai kaciyar, in ba ka da ciyarwa ba ka da hali ya fada a kanka. Aikin hajji ba za ka je ka ba sai kana da dukiyar da za ta iya kai ka. Zakka an wajabta ne kadai akan wanda yake da dukiyar da ta shekara. Yanzu inda Allah ya ga dama sai ya ce a duk garin da kake, zakkar da wanda ya fi kowa arziki a garin ya cire, kai ma ita za ka cire. Kuma Allah ya faɗa, ai dole gyaɗa ta yi mai in taki, kaga sai kai ta cin bashi kana zakka. Amma sai aka ce a'a, sai kuɗinka ya kai kaza ya shekara, sai ka cire kashi 1 cikin 40 ko 2.5%. Wanda kuma bai ma da ita gaba ɗaya, shi kenan ka huta. Shi ne fala yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, kuma illa wus'aha din. Iya abin da aka baka a kansa ake tambayar da ake dora maka hukunci. Duk abin da ba a baka ba a musulunci ba a dora maka shi. Laha ma kasabat, kowace rai abin da ta yi mai kyau nata ne. In kai azumi ladanka ne, in ka ciyar ladanka ne, in ka taimaki marayu naka ne, in ka ɗauki nauyin marayu naka ne, in ka karanta ladan naka ne, in ka karanta Qur'ani ladanka ne, in kai sulhu tsakanin mutane ladan naka ne. Shine laha, nata ne, ma kasabat, abin da ta aikata na alheri, wato za a baka ladan. Ka ji an ce laha to naka, wa alaiha, akai kuma to sharri ne. Duk abin da mutum ya zuƙi na malle, zuƙi ta malle, wa alaiha maktasabat, akan ran ne. Abinda mutum ya ci na amana akan wannan ne, abinda mutum ya na munafurci a kansa ne, abinda ya na annamimanci a kansa ne, abinda ya na cin amana a kansa ne. Shine laha aikin alheri, wa alaiha aikin sharri. Shi yasa mutum ya yi alheri a bashi lada, ya yi sharri a rubuta masa zunubi.
In an je filin kiyama kuma a nan in yayi sa'a alkhairan suka yi fintin kawo kurakuran shi kenan sai ya je aljanna. In bai yi sa'a ba kuma kurakure suka rinjaye alheri, to ya shiga uku. Ga hadisi na Muslim na 1888 yake cewa: atadruna man al-muflis? Al-muflis fina man la dirham lahu wala mata. Qala: inna al-muflisa min ummati man ya'ti yawm al-qiyamah bi salatin wa siyamin wa zakatin wa hajjin, wa ya'ti wa qad daraba hadha wa qadhafa hadha wa shatama hadha wa akala mala hadha, فيعطى لهذا من حسناته ولهذا من حسناته، فإذا فنيت حسناته أخذت من خطاياهم فطرح عليه ثم طرح في النار. Allah ta'ala ya kare mu daga shiga wuta. Rabbana, ya mahalicin mu, la tu'akhidna, kar ka kama mu, in nasina, lokaci ya da za ta yi gaggawa, kar ka kama mu in nasina, in muka manta, au akhtana, ko muka yi kuskure. A musulunci mantuwa idan kai ba a kama ka da zunubi. Ka manta abu ko kai kuskure ba a kama ka da zunubi. Na uku ya tabbata a sunna, wa mastukrihu alayhi, abinda aka tilasta ka kai baka so ba a kama ka da zunubi. Duk abin da kai a mantuwa ko a kuskure ko kuma aka tilasta ka baka da niyyar yi, a musulunci baka da laifi, duk Allah ya yafe maka. Saboda me? Saboda wannan addu'a. Rabbana wala tahmil alaina isran, ya Allah kar ka dora mana wani nauyi ko damuwa, kama hamaltahu ala alladhina min qablina, yadda ka dora waɗanda suka rigaye mu. Kar ka dora mana abin da ka dora musu waɗanda suka rigaye mu. In mutum yayi ƙarya zai kama harshen sa ne ya yanke harshe. In fitsari taɓa jikin mutum zai nemi tsingaro ya kankare sai fatar ta fita ne. Ai kaga ai faqtulu anfusakum, duka wannan akwai shi. Duk abin da aka dora musu kenan shine da suka yi laifi suka ce sun tuba, sai aka ce tuban ku shine ku kashe, ku haɗu dukka a cikin wuri ɗaya. In kun haɗu a wuri ɗaya kowa sai riƙe takwabi a cikin duhu ba wanda ke ga kowa, sai ku yi ta sukan juna. Wani haka sai je ya soki mahaifinsa, ya soki mamarsa, ya soki ɗansa, ya soki matarsa. In kun gama bayan kamar awa 4 an caccaki kowa, to duk wanda ya fita an yafe masa, wanda ya rasu an yafe. Shi ne abin da aka ɗora musu. Mu kuma abin da aka ɗora mana kawai shi ne in kai kuskure ka zauna ka tuba, kuma tuban ma gashi da sauƙi. Ana ma kawo misalai.
يا والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون، ومن يفعل ذلك يلق أثاما، يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا، إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
Cikin Suratul Furqan aya ta 68, 69 da 70. Kaga nan mu tuba kawai zaka yi. In ka tuba ma ya ce fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, Allah zai canja munana su zama ko masu kyawu. Wala tuhammilna ma la taqata lana bi, kar ka dora mana abin da babu da iko akai. Wa afu anna, kamana afwa, wa ghfir lana, ka gafarta mana. Akwai bambanci tsakanin afuwa da gafara. Shi afuwa abu ne aka ce kai sallah, da ka zo yin umarnin sai ka samu kasawa, ka ɗan yi kuskure, in aka yafe maka to afuwa aka maka. Shi kuma gafara abu ne aka ce kar ka yi, sai ka ɗan yi shi, sai aka yafe maka, da sunansa gafara. Shi afuwa ana yi ne inda ka kasa wajen bin umarnin Allah, gafara kuma ana yi ne inda ka kasa wajen nisantan hani. To shine wa'afu anna wa ghfir lana warhamna, kuma Allah ka mana rahama, anta maulena, kai ne majibincin mu, fansurna, ka taimake mu, alal qawmil kafirin, akan waɗanda suke mutane gigidai. Kaga anta maulana saboda wallahu waliyul mu'minina. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل دعاءنا ودعاء من سأل الدعاء منا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، ودمر أعداء الدين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك المسلمين المؤمنين الموحدين أينما كانوا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.